Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya
Matasa maza da mata, manya da yara, barkanmu da wannan lokaci, sanar saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 8, wanda ke zuwa muku a kowane mako ta wannan tashar rediyo mai albarka, domin fargar da matasa da musu da kai akan mahimmancin neman ilimi da kuma kama sauran dogaro da kai, wanda hakan zai samu gujewa shawarar bargurbi. A kullum dai wannan shiri na ilimi zamantakewa na ji hankalin matasa akan mu kama neman ilimi, domin ilimi ya da amfani, kuma mu gujewa shawarar mutanen da suke cewa kada mu je mu nemi ilimi. Mu nemi ilimi kowane fanni domin yana da amfani. Kamar da kuke jin ke kawo muku fiye da matasa daban-daban wasu kai ilimi da ma wanda ɗin basu ba masa kama sauran dogaro da kai kuma ka samu nasara a cikin rayuwa. Mun kawo muku tarihi da kuma hirarkin da aka yi da wasu 'yan ƙasar Najeriya da suka bada gudunmawa a ci gaban duniya, kuma sun samu wannan dama ne sakamakon ilimin da suka yi da kuma jajircewa suka yi gurin dogaro da kansu. A wannan makon ma muku wani babban kamu, wato wani matashi dan uwanku wanda ya dogara da kansa kuma a yanzu ya samu mafita, domin kuwa duniya tana tafiya tare da shi. Matashi, ina maka barka da zuwa shirin ilimi zamantakewa.
Salamu alaikum 'yan uwana matasa masu sauraron mu a daidai wannan lokacin. Ni sunana Alkasim Suleiman, wanda aka fi sani na da Kafas. Ni ne mai kamfanin nan Kafas Furniture Company, wanda kamfanin yake daidai Plot 4 Aminu Batura House, Kofar Famfo, titin BUK Road. Akalla yanzu shekaru na ya kai 34, wanda kuma mun kwarance wajen yin kujeru, gadaje, office furnitures, interior decoration, harkar labulaye da kuma irin aikin katako na jikin bango.
Ga matasa, kun ji dan uwanku Alkasim Suleiman, wato mai sana'ar dogaro da kai. Kun ji dai ya dogara da kansa, ya buɗe kamfaninsa Kafas Furniture, wanda a halin yanzu kun ji abubuwan da suke yi. To za mu ga cikin hirar mu kai tsaye tare da wannan bakonmu na wannan mako domin ku ji hanyoyin da ya bi ya kafa wannan kamfani nasa, har gashi a yau kamfanin ya girma kuma ya shahara a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya, kuma ya tafiye-tafiye cikin duniya domin bunƙasa harkokin kamfaninsa. Da farko babban bakonmu, ita wannan harka ta furniture wai me take nufi, kuma me ake buƙata a yayin da za a fara yin ta, kuma ta ina ka fara yin ta?
Hakikanin gaskiya na ji daɗin wannan tambayan, saboda kuwa na fahimci da yawan mu matasa har yanzu ba mu san kanmu ba, ko kuma ba mu fahimci me rayuwar mu ba. Alhamdulillah, za ka ga matashi ya dage da karatu, ya dage da karatu, hakan yana da amfani ƙwarai hakika. Amma me yasa muke manta ba ma son mu zama entrepreneur? Kullum burin mu mun gama karatu mu shiga aikin gwamnati ko wani private organization a ɗauke mu aiki. Me yasa mu ba za mu so mu ba wasu aiki? Misali a kaina, zan so mai sauraro ka saurari wannan abin dan yana da muhimmanci a rayuwar mu baki ɗan mu mata. Yanda na fara sana'a nan tun ina ɗan ƙaramin yaro, na ji sha'awan abin tun ina ɗan shekara 3. Ni maraya ne, mahaifina ya rasu tun ina shekara 3. Kuma sa'an nan mahaifiyata ce ta dawo da ni gaban iyayenta, tunda kowa ya san ana akan ce ma goyon kaka. Kakana ne goya ni, Allah ya ji kanshi, Alhaji Musa Kalla Barodo. Mun taso a Jos tun na ɗan ƙarami, ina da sha'awan sana'ar kafinta. Ko wani ma kafinta a unguwarmu kaye, zan ɗan je in na taso daga makaranta in tsaya a wajen shi tun ana duka na, har iyayena suka fahimci me na sa gaba. Na zauna na ce musu ni ga abin da nake so, kuma da taimakon Allah shi kakana bana mantawa ya bada kuɗi lokacin 7,000 kuɗi ne, aka siya min guduma da zarto da abin cire kusa da abin goge katako. A taƙaice mai sauraro na, ina tabbatar ma yanzu na wuce duk inda kake tunani. Kuma farko na su ne wa'annan abin da aka siya min, wanda a sanadiyar siya min da aka yi, akwai wani kawuna daga cikin wa'anda muke zaune da su a wannan lokacin, sai da aka dake ni dan me na zo na karɓi kuɗi mai yawa haka, na takura an siya min kayan aiki. Sa'annan inda nake yin aikin a wajen cikin gidanmu ne, akwai bishiya a wajen, kuma inda ake fakin motoci ne, zaka ga na aiki. To da ƙuruciya ban san me ma in share waje irin wannan ba, sai an mun tsawa sannan zan tattara wajen. Wallahi ina tabbatar ma mai sauraro, gadon da na fara kwanta a rayuwata ni na kafa kayan tun ina yaro. Hakan ya ba iyaye na sha'awa, suka bani ƙarfin gwiwa. Muna cikin haka sha'anin rayuwa, kwatsam aka zo aka fara lokacin da aka yi yaƙin nan na Jos na farko. Matasa da yawa a wannan yanki suna son ci gaba, saboda mun taso, ko in ce duk majority clique ɗinmu an taso ana sha'awan sana'an hannu, entrepreneur. Za ga wasu suna yin takalma, wasu suna yin motocin wasan yara, duk irin wannan. Mu kuma muka shiga sana'a harka kafinta, daga zane, mu zana gado, mu zana kujera. Cikin yardan Allah na koma Kaduna da zama saboda sanadiyan fada. Na zauna Kaduna tare da mahaifiyata. Tsakani da Allah, rayuwar kullum burina in nemi na kaina. Gashi dai ana taɓa karatu, faɗi tashi, sai an je leburancin za a nemo na zuwa biya makarantar. Allah ya taimake ni na yi shawaran komowa Kano sanadiyan haɗuwa na da wani bawan Allah mai gidana City Furniture, an sanin shi da Alhaji Yakubu Feli. To na zo na fara aiki da shi, zuwa na zama na da shi, na zo da ilimi na, kuma alhamdulillah na samu wasu ilimumukan da ban san da su. Kullum dama dai na gaya muku ni buri na in zamo wani, akalla in ce ni ma yau ga office ina, ina da kamfani na na kaina. Kullum dream ɗina ke. Na ga in zan zauna a ƙarƙashin wannan kamfani za a daɗe ana yi. Karambani ne na dawo Ɗorayi, na samu waje. In ka ga inda na fara sana'a za ka yi mamaki, dan lungu ne, za ka yi tunanin ya za a san ma waye Kafas. Na kafa signboard Kafas a cikin lungu. Yau da kullum, yau da kullum, wance ta kawo gyaran kujeranta, wannan ya kawo gyaran kujeran shi, mu yi kujeran zaman mata dubu ₦500, wani 300, wani ₦100, a haka a haka. To akwai Allah ya taimake ni, ina da wani aboki shi ma mai son ci gaban al'umma ne kuma mai son ci gaban kanshi. Muka yi shara, ya nuna mu ya kamata mu samu shago a bakin hanya. Abin ya taso kamar za mu haɗa hannu da shi, ya zo ya gagara. Na ga dai duk wanda ya kamata, ba wanda ya cancanta ya mai da ni sama da ni. Majority mu muna tunanin sai ina da jari zan fara sana'a. Don ka dawo hira na da kaji, ina jarin naki ana kuɗin haya ma da zan kama shago na gagara, ba ni aka yi shi. Kuma ka yi nazari da abin da na fara yi da shi, kujeran mata ₦100, 200, 500. Ina mai tabbatar ma ina karɓan wannan ayyukan ne a lokacin domin ina da 'yan uwa a Kano, sun san ina nan, na san suna nan. Amma ina ganin ina jin baƙin ciki a matsayina na matashi a ce na ji ina roƙon wani dan Allah sai min kaza, wani zan sai takalmi, wani zan sai kaza. Ba ci ba zan taɓa zuwa inda ya kamata in je. Amma idan na fara yi 500, ₦100, wata na zai zama 100,000, wata na zai zama 500. Kai, ina mai tabbatar ma yanzu ya fi miliyan 100 wannan abin da ka rena. In taƙaice ma matashi, in na ce miliyan 100 a mafarkin da nake yi, sai ka lissafa Kafas Furniture Company a matakin farko na duniya, kaga ba magana miliyan 100 ake ba, sai biliyoyi. Abin da nake so ka fahimta, haƙuri da juriya da jajircewa, ka ji kana ƙaunar sana'a. Saboda akwai wani abu da nake dubawa, idan an ce akwai mai sana'a, akwai mai abin yi. Ni a fahimta ta, in kana sana'a shine kayi amanna da cewa ko da zan mutu yau akan wannan sana'a, to ni ina nan akan wannan sana'a. Me yasa? Saboda ina ƙaunar sana'ar da nake yi. Yanzu kamar misali, za ka ga makaniki ne ya taso, ya iya gyaran mota, ya iya abubuwa da yawa, amma sai yana jin kunyan idan ya je ko neman aure ko gabatar da kanshi, sai ya dinga jin kunya ya nuna ai shi kaza ne. So da me yasa? Mu al'adarmu, ko in ce a rashin tunaninmu, mun ɗauka sana'ar hannun nan ba wata aba ce za ta mai da kai wani. Ina mai tabbatar ma a imani na, a sana'ar kafinta, insha Allahu sai na zama na ɗaya a duniya.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar mara gurbi ta afkaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa. Ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa.
To matasa, ƙalubale gare ku. Kun je ji matashi dan uwanku Alkasim Suleiman Kafas yadda ya biyo hanyoyi ga kuma yadda yake ciki. Alkasim, dukkanin sana'a kamar da ka faɗa a farko ka dan fara samun ƙalubale, amma kuma ga ya tsakiya kawai sauri ake tafiya da su. Shin a wannan lokaci da kamfanin kai ya kawo gabar girma ko kuma ya yake girma sosai, wani irin ƙalubale kake fuskanta a harkar kamfani?
Tabbas kowane sana'a akwai ƙalubale. Hakikanin gaskiya, babban ƙalubale na shine, ku yi haƙuri zan faɗi wannan kalmar, na san za ta yi. Mu 'yan Najeriya muna da wani mentality, duk inda ka ga ɗan uwanka yana sana'a, ko ɗan Najeriya ko kayan gida ne, muna ce mishi local made. Kuma tsakani da Allah, an ka bibiya local made ɗin nan da ka rena ya fi quality da wanda ka je ka siyo a, amma sai mu yi mai kyau sai a tsallake mu a je a siyo. To in tambaye ku, ya za a yi mu ci gaba? Su wayancan na wajen da suke yi, wai ba mutane ba ne su? Alhamdulillah, dan gwagwarmayar da na shiga, na samu damar fita ƙasashe da dama domin in ga yadda zan bunƙasa sana'ata. Sanadiyan haka na yi bincike wani ƙasa ne take da 100% na quality a harkar furniture. An ce Turkiya ce. Na yi iyayi na da kuɗi.
Na da taimakon Allah na je ƙasar na shekara ɗaya a factory ina koya. Na iya, kaka ce ban iya ba, na iya. Amma tunda an ce can ƙasar ita ce, kuma duk wanda ya zo zai ce ma zai je Turai ya siyo kaya, sai ce to me yasa ake zuwa Turan ne a siyo? Abin da yasa na je can. Da na je can sai na ga duk abin ma ashe duk ƙarya ne. Mu ɗin dai al'umma mu ne a can ɗin ma mu muke. Alhamdulillah, na koyo daga can. Da na dawo nan na ci gaba a kamfani na, sai na ga har yanzu dai ina da matsala na ta ya zan in wayar al'umma da kai cewa wancan da suke zuwa su siyo ɗin ba zai taɓa kai namu inganci ba. Ga tarin kuɗin da ka saka su katakon nan, kusan in za a lissafa inda suke da katako mai kyau a duniya, Najeriya tana da ɗaya daga cikin su. Ba zan manta ba, na taɓa yin business ɗin nema za ka je Kogi State, Lokoja kenan, ka sai katako tumba tumba, ka sa su a container, ka kai Lagos, ka fitar da shi China. Da ka je za a biya ka kuɗinka a take. Me ya kawo haka? So da katakon namu shine mai kyau, amma kamar yadda na ce muku, mentality, ku yi haƙuri, wallahi gaskiya ne. In ba haka, me yasa ga abu mai inganci a gaban ka zaka tsallake sai ka je ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin container, ka biya kuɗin clearing? Kai, in fact ma an ce contraband abu za ka shigo da shi, which is ga na gida idan ka siya. Bari takaita muku, a kamfani na ina da alal akalla mutane 25 wanda duk watan Allah sai sun samu albashi a hannu, kuma duk matasa ne sa'o'i na, wasu ma sun girme ni, wasu ba su kai ni ba, wasu ƙananan yara ne kamar yadda na fara suna koya. Zan iya tabbatar ma tsoho a kamfani na ba su wuce mutum biyu ba, daga mai gadin mu sai mai irin dan aika aikace haka wanda ƙarfin shi ya kare ba zai iya sana'a ba. To kan mu zauna mu bar shi haka ya je ya dinga maula ko yana roko ko yana bara, na ce shi ma ya zo mu zauna da shi, akalla duk wata ya samu wani abu. Bayan ga haka kuma, babban abun alfahari na anan shine yau akalla yau ina taimakon ƙasata ni kaina. Burina a ce in zama wani abu a duniya, in taimaki ƙasata da al'ummata. Bari in takaita ma, akwai abin da ake cewa haraji kamar VAT. A cikin duk sana'ar da na siyar, duk abin da na siyar, akwai 5% na VAT zan cire o federal ɗina. Kaga alhamdulillah, zan tashi in tutiya, in alfahari. Kullum burinmu ya za a yi mu matasa mu zama wasu, mu gina kanmu da kanmu, amma sai mun yi haƙuri, mun yi juriya. Akwai challenge da yawa.
To matasa, kuna sauraron wannan hira ne tare da matashi ɗan uwanku Alkasim Suleiman Kafas. Wannan shiri ana yin sa ne domin matasa su farka daga bacci, su dogara da kansu. Waɗanne irin shawarwari za ka ba matasanmu na yau da su miƙe tsaye?
A zahirin gaskiya, ni nake da shawarar da zan ba matasa. Abin da ya sa kuwa na ga yadda al'ummar muke fama a ciki yanzu da rashin aikin yi, kuma ga rashin dogaro da kai. Tsakani da Allah, matasa mu dogara da kanmu, mu bar batun aboki, mu gane mu suwaye, mu yi haƙuri, mu yi juriya. Sana'ar da muka rena wallahi sana'a ce. Matsalar da yake damun mu sosai shine kana yin sana'a ne baka yadda za ta ma arziki, malam, ba za ta ma arziki. Amma yayin da ka fara sana'a ko mun kankantinta, ka yi imani da Allah, a wannan sana'a za ka yi arziki. Wake bayarwa? Allah. Shawara ta ta ƙarshe, matasa mu daure, mu daure, mu jure. Sana'an hannun nan da muke renawa wallahi riga ce, kai ba riga ba kaɗai, riga da wando. In kana son ka hau babban mota, in kana son ka shiga gida katon gida. Domin kuwa alhamdulillah, to me zai sa ba zan ja hankalinka ba kai ma matashi, ka sa abin a ranka, zaka kai duk inda kake tunani, zaka wuce ma inda baka yi tunani. Ka guji abokai bara gurbi, ba shi da amfani. Abokin da zai ce wani tashi mu je mu yi sana'a, ko da kwashe ƙasa ne, shine aboki. Salamu alaikum.
To matasa, yana da kyau mu yi koyi da wannan bawan Allah Alkasim Suleiman Kafas. Ya kamata da ni da kai mu farka daga baccin da muke, mu tashi mu kama sana'a ko mu nemi ilimi, domin ilimi da sana'a yana taimakawa ci gaban rayuwar ɗan adam. Matasa, ilimi zamantakewa ne kuma buɗin rayuwa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu a www.wazobiafm.com. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp, sai ku aiko ta 08095267788, 08095267788. Haka kuma za ku yi wato mana sakonnin ra'ayoyinku ta wayar hannu a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonninku ta mail, Sai ku neme ma email kamar haka: dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com. To a nan ne muke kakare muku shirin na ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na takwas. Kamilu Saminu zuwa ke cewa haɗu da ku a mako na gaba.
Tuka jirgin sama da ilimi za ka yi shugabanci. Mu tashi mu daina halin masu banci, mu tashi mu cire kanmu a kunci, da ilimi ne za mu sami 'yanci.